Takaice ga fassarar ta a cikin harshen Hausa. Kuma kamar yadda muka ji, huɗubar tana magana ne akan yadda ya kasance ko yadda ya kamata musulmi ya kasance bayan watan Ramadan ya shuɗe. Kasancewar yau 1 ga wata na Shawwal, bayan mun kammala ibadar azumin Ramadan daga jiya, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amshi dukkanin ibadunmu. Bayan godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kutubar ta ci gaba da cewa: bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, hakikanin jin tsoron Allah. Mu sani cewa ɗan kasuwa da ya samu sa'a ta shiga kasuwancinsa, ya shiga da kuɗinsa, sannan kuma ya ci riba wurin wannan kasuwanci ko shiga shi cikin wannan kasuwanci, ya saya kuma ya sayar, duka yana neman ya samu riba ne mai yawa. Sani cewa bayan watan Ramadan ya ƙare, to hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana wani lokaci ne wanda ake kwasar lada a cikinsa. Kamar ɗan kasuwa ne da ya samu damar zuwa kasuwar shi, yana da kuɗin shi, kuma ya samu damar sayan abin da zai saya, kuma ya samu riba mai yawa. To kamar haka yake ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo rayuwarsa a cikin wannan wata mai albarka wanda ya wuce na Ramadan, sannan kuma ya ƙoƙari ya aikata abin da ya kamata a cikin wannan wata. Bayan haka, ya ku bayan Allah, hakika yana daga cikin alama na cewa mutum ya dace da abin da ya aikata na cikin wannan wata a fili yake, shine mutum ya kasance yana aikata ayyuka na alkhairi bayan wannan wata. Wannan wata na Ramadan ya zama ya yi tasiri a cikin ayyukansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum." An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun, don ku samu takawa. Kenan ashe makasudin wajabta azumin dan shi azumin ya ƙara mu takawa, shine ya ƙara mu tsoron Allah, ya sa mu nisanci abin da Allah baya so, mu lazumci abin da Allah yake so. Duk wanda ya kasance halinsa na alkhairi, halinsa na tsayuwa akan dokokin Ubangiji sun ci gaba bayan wannan Ramadan din, to wannan yana nuna dalili ne da ke nuna cewa ayyukansa da ya a cikin Ramadan an amshe su. Allah ka sa amshi ayyukan idan kau. Sannan kuma wannan yana nuna kasuwancin shi yayi riba, ma'ana aikin shi da ya cikin Ramadan. Amma wanda ya kasance bayan wannan wata na Ramadan sai ya koma kamar irin halinsa na baya kamun zuwan Ramadan, na ayyuka waɗanda ba su dace ba, kai ko ma ya ma muna na aikinsa sama ma da aikin da yake a baya, wal iyazu billah, ya koma cikin ayyukansa na sabo da nisantar da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da yin abubuwan da Allah ya haramta, sannan ya bar abubuwan da suke wajibi, kamar a ce ya bar mayin sallah ko kuma sai jahi jahi yake, sannan bai zuwa jam'i, da kau duk jam'i da shi ake yi. To hakika wannan fa yana nuna ayyukan da ya na baya ɗin nan ba su samu karbuwa ba ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kada ya sa mu a cikin addu'ar da manzon Allah ya yi da shi da mala'ika Jibril, wanda manzon Allah yake cewa amin bayan mala'ika ya yi addu'ar. Manzon Allah ya ba mu labari a cikin hadisinsa ingantacce, ya ce lalle mala'ika Jibril ya zo wurinsa ya yi addu'a, ya ce duk wanda Allah ya kawo rayuwarsa a cikin watan Ramadan, sannan kuma ya kasa yin wani aiki, ya kasa yin wata hoɓɓasa da zai yi wani aikin da Allah zai kalle shi har ya gafarta mashi, wannan kuma har kuma ya samu kanshi ya shiga wuta. Mala'ika Jibril ya ce kai wanda Allah ya ƙara nisantar da shi daga rama Ubangiji. Manzan Allah ya ce amin. A ya ce manzan Allah ka ce amin. Manzan Allah ya ce na ce amin. To kun ga wannan yana nuna cewa ashe mutum ya riski watan Ramadan har ya kammala azumin, kuma ya hito daga baya ya ci gaba da ayyukansa na asha waɗanda da Ramadan ɗin ya sa ya bari, yanzu kuma ya koma cikinsu. To hakika wannan yana nuna ayyukansa da ya na bayan nan fa akwai alamar tambaya cikinsu. Don ita sallah, kamar yadda Allah ya faɗi, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah ba karan kanta ita ɗaya tana hana ayyukan alfasha da abubuwan da Allah bai so. To cikin kau Ramadan bai yiwuwa a ce ga ya kai azumi ko ba kai sallah ba. Kai balma malamai suka ce Ita ce aiki mafi yawa a cikin watan Ramadan ɗin, ma'ana sallah kenan guri nan. To kuma a wayi gari a ce mutum ya gama Ramadan kuma ya durbiya kuma cikin ayyukansa na sabo, hakika wanda yana nuna cewa aikinsa akwai alamar tambaya. Baya ka ya ku bayan Allah, ina horon ku da ci gaba da ayyukanku na da'a waɗanda ku kasance a cikinsu a cikin watan Ramadan. Sannan ina jan hankalinku, ina jan kunnenku akan ayyuka waɗanda kuka bari waɗanda ba su da kyau a cikin watan Ramadan, kada ku koma kuma a cikinsu, ku koma a ruwa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, tubu ilallahi tawbatan nasuha, ku tuba ga Allah tuba ta haƙiƙa, ma'ana tubar da ba a komawa zuwa ga zunubai. Kada ka zama ka tuba daga aiki a Ramadan, amma kuma in Ramadan ya wuce kuma ka koma, kaga wannan baka yi tuba ta haƙiƙa ba. Da haka kada mu kasance irin haka. Ya ku bayan Allah, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, duk wanda ya azumin watan Ramadan sannan kuma ya bi shi da guda shidda a cikin watan Shawwal, ka annama sama dahar, wannan kamar ya azumci dukkanin shekara ne, ma'ana za a rubuta mashi ladar kamar ya azumci duka shekara ne. Da haka ya ku bayan Allah, mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa kamun dai wannan Shawwal ɗin da muke yau, kamun ya cika 30 ɗin shi, to ko da ba jere ba, ko da in yi ɗaya in huta kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, in ƙara in huta, in yi in huta, in dai azumi shidda, cewa su ne waɗanda ke bima Ramadan. Ma'ana wannan azumin akwai alkhairi cikin shi ƙwarai, duk da cewa an baro Ramadan yanzu an ɗan sha wahala, to an ɗan huta sati ɗaya, to babu laifi kuma a ci gaba da wannan azumin, kuma babu laifi a yi a jere ko a riƙa yi ana hutawa, kar dai mutum ya bari watan ya wuce bai azumci wannan. Wannan akwai alkhairi ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiwatar da haka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu da riƙe ayyukanmu na alkhairi da muka faro a cikin watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka mana da barin dukkanin ayyukan da muka bari a cikin watan Ramadan waɗanda ba su da kyau. Wannan kusan ita ce fasara hudubobi guda biyu. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amshi ayyukanmu na alkhairi da muka aiwatar a cikin wannan wata na Ramadan, na daga salloli da addu'o'i da sadakoki da sauran al'amura da suka shahi kusancin Allah ko neman kusancin Allah a cikin wannan wata na Ramadan, da ayyukanmu da muka aikata a cikin wannan rana ta sallah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya anshi ayyukanmu. Sannan muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kama da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa, cikin wannan jiha tamu mai albarka, da sauran garuruwanmu na musulmi. Allah ya kai zaman lafiya. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya na iyayenmu da 'yan uwanmu, Allah Maɗaukakin sarki ka ji kansu da rahama. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.